Mu sani cewa yau insha Allah muna 4 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekaru 1447, wanda ya zo daidai da 26 ga watan tara miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekaru 2025. Kuma wannan ita ce juma'a ta 14 a cikin wannan shekara. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikinta. Huɗubar ta yi magana ne akan tattaruwar jinsi biyu. Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya halitta, duk abin da Allah ya halitta jinsi biyu ne. Akwai jinsin namiji, akwai jinsin mace. To duk abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma wannan jinsin na ayyukan ibada da kyawawan ayyuka, bai rage ma wannan jinsin ba, kowanne yana iya aikatawa. Illa akwai wani jinsin da Allah ya fifita shi sama ga wani jinsi, saboda Allah subhanahu wata'ala ya fifita jinsin maza akan jinsin mata. Amma ta ɓangaren yin da'awa zuwa ga Allah, ta ɓangaren kira ga mutane domin su aikata ayyuka na alkhairi, ba a takaita shi aka ce sai namiji ne kaɗai zai yi tunatarwa ba. Mata suna iya tunatarwa ga 'yan uwansu mata. Aisha radiyallahu anha, sahabbai sukan zo gare ta domin su kwashi romo irin na ilimi, kuma ta karantar da sahabbai da yawa. An ruwaito hadisai da yawa daga gare ta. Saboda haka babu laifi ga mace ita ma ayyuka na alkhairi ta yi ƙoƙarin sanar da mata 'yan uwanta domin a gyara. Da haka idan maza suka yi ga maza, mata ma suka yi ayyuka na ƙwarai da tunatarwa ga mata, to duka jinsin guda biyu sai a haɗu a zama ayyuka na alkhairi kawai ake aikatawa. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Ya ku yan uwa musulmi maza da musulmai mata, ku sani cewa fa Allah subhanahu wata'ala ba ya halicce ku a wannan rayuwar ta duniya domin ku zama masu yin wasa bane. A'a, mu sani cewa kuma Allah ba ya halicce mu ne domin mu rayu a cikin wannan rayuwar ta duniya rayuwar wawaye, rayuwar wasanni ba. A'a, amma Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne domin mu zama khalifofi a doron ƙasa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama mu yi gini, mu yi kaza, mu yi kaza duk a doron ƙasa. Mu shuka don cin abinci, mu yi gini don mu shiga mu zauna, ga motoci don mu hau mu ji daɗi, ga jiragen sama don mu hau mu ji daɗi, ga jirgin ruwa domin mu hau ya tsallaka da mu daga wannan tudu zuwa wancan tudu, ga abubuwa na irin su jirgin ruwa, irin su mashin, irin su keke, irin su dawakai, duk Allah subhanahu wataala ya ba mu domin mu gaje su a nan duniya mu amfana da su. Amma mu yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu, mu kirayi 'yan uwanmu zuwa ga ayyuka na alkhairi. Mu sani cewa lalle za mu yi tafiya zuwa gurare daban-daban. Yau za ka ganka a wannan guri, gobe ka ganka a wannan gari. Irin wannan tafiye-tafiyen da ku da iyalanku, in har Allah ya kaddari kun yi wannan tafiya, to duk inda kuka ga ayyuka na alkhairi, ku yi ƙoƙari a yi ayyukan alkhairi tare da ku. Allah subhanahu wataala yana tambayar mu, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, shin kuna tsammanin cewa, Allah yake faɗin wannan, kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne don wasa kawai? Wa annakum ilaina la turja'un, kuma kuna ganin ku ba za ku bar duniya ku komo zuwa gare mu ba? Aya anan ita ce a ba a halicce mu don wasa ba, kuma tabbas ko mun shirya ko ba mu shirya ba, za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mu sani cewa wallahi Allah subhanahu wataala bai halicci aljannu da mutane ba face domin su bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah bai halicci wuta ba domin sai dan ta zama ainihin sakamako ga waɗanda suka saba ma Allah mushrikai, maimakon su kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci aljanna ba face sai domin bayansa waɗanda suka aikata ayyuka na alkhairi, shi kuma Allah subhanahu wataala ya saka musu da wahalhalun da sun kai na aikin alkhairi. Allah subhanahu wataala bai cika mana ni'imominmu bayyanannu da waɗanda suke a ɓoye ba face sai don mu gode ma Allah tabaraka wataala. Akwai ni'imomin da Allah ya bamu waɗanda a bayyane suke, kai daga dubawa haka in ka kalla ka san waɗannan ni'imomin bayyanannu ne Allah ya yi mana. Za mu yi shuka ta tsiro, mu samu gyaɗa, mu samu wake, mu samu gero, mu samu shinkafa, mu samu dawa da makamantansu. Waɗannan duk ni'imomi ne waɗanda suke bayyananu da Allah ya mana.
Allah subhanahu wataala ya ce to mu ɗaga kai mu kalli sama, ita ma ni'ima ce Allah ya halicce ta domin ta zama ni'ima a gare mu. Ta cikinta Allah yake zubo mana da ruwa wanda muke amfana da shi, shukan musu amfana da shi, dabbobin musu amfana da shi, lafiyar jikinmu ma ta amfana da shi. Domin matuƙar aka ce babu rana, to jikinmu rauni zai yi. Hatta shukar da muke yi, idan babu rana, shukan ma ba za ta samu ta yi kyau kamar yadda ya kamata ba. Ka kwatanta wannan, in kana da gona, gyaɗar da ka shuka a gindin bishiya tana cikin inuwa, da wadda ka shuka ta can cikin rana, ka lura lokacin da ka zo cire wannan gyaɗar, ka ga wacce ce za ta fi samun lafiya da samun 'ya'ya, wacce take cikin ranar, domin ranar tana taba ta kuma tana ƙara mata wata ni'ima ne. To kamar haka jikinmu yake a matsayinmu na 'yan adam, rana tana ɗan taba mu, muna ƙara samun wata lafiya. Sai ka ga da wanda ke zama cikin air condition kullum kullum da wanda kuma ke zama cikin rana, za a ga lafiyar tana ɗan bambanta. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ba na ce air condition ɗin ba ni'ima ba ce, ni'ima ce ta Allah ita ma. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. To akwai ni'imomi ko waɗanda suke a ɓoye waɗanda ba mu iya ganin su. Waɗannan a ɓoye ne, inda yanzu ga maganar nan da nake, babu wanda zai ce ga kalmomin nan kana ganin su a fili suna yawo, sai dai ka ji amma baka ganin su. Wannan ni'ima ce ta ɓoye. Numfashi da kake shaƙa ni'ima ce ta ɓoye. Ilimi da yake cikin ƙwaƙwalwa ni'ima ce ta ɓoye. Ita kanta ƙwaƙwalwar an dai ga ƙoƙon kai kuma ga wani abu can ciki, amma menene ƙwaƙwalwar, menene ilimin da ke ciki na riƙewa da rashin riƙewa, duk wata ni'ima ce wadda Allah subhanahu wataala ya ba mu ita a ɓoye. To duk waɗannan ni'imomi Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani, da za a zauna a lissafe su a ce sai an ƙirge, Allah ya ce ba za mu iya ƙirga ni'imomin da ya mana ba. To wanda ya mana irin wannan ni'imomin ya ce mu yi ƙoƙari mu bauta masa kamar yadda yake so, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, mu kuma sai mu zo mu zama mun ƙe kashe ƙasa mun ƙi yi. To Allah subhanahu wataala yana da hujjar da zai kama mu, domin ni'ima guda da Allah ya ba mu ita kadai ba za mu iya biyan ta ba. Ni'ima ta gani, wannan ba za ka gane muhimmancin wannan ni'imar ba sai Allah ya ƙwace wannan ni'imar, idan ya rufe, ka koma kuma baka ganin komai. Nan zaka gane cewa ashe wata babban ni'ima ce Allah ya yi maka. Akwai wani mawaƙi can shekaru wajen 40 zuwa 50 da suka gabata, ɗan Amerika ne, makaho ne, yana sa baƙin gilashi, ana ce mashi Steven Wonder. Wannan Steven Wonder multi multi billionaire ne, amma duk akan me ya same ta? Akan sha'anin waƙa ya samu waɗannan dukiyar tashi. Yana da estate da mansion mansion a America, amma fa yana da buri guda ɗaya. Babban burinsa shine inda Allah zai ƙwace duka dukiyar da yake da ita, ya zan babu abin da ya mallaka a duniya in ban da riga guda da wando guda da ke jikinsa, a karɓi dukiyar gabaki ɗaya amma a dawo masa da ganinsa ya gani. Ya ce wallahi da zai ji daɗi, kuma da ganin nasa zai ƙara neman irin wannan dukiyar ya sake tarawa. Ya ce amma ga dukiyar ya tara, ga ta ya mallaka mai tarin yawa, amma kuma gashi Allah ya zare mashi gani, baya gani. Abu na biyu, ji. Ji wannan ga dai kunnen, wani za a gan shi da kunnen fala-fala amma kuma kurma ne, bai ji. In yana can aka ce kai kuma je mu buge wancan mutumin, bai san abin da aka ce ba, sai dai ga an haushi da duka. Amma da yana ji, ya ji an ce kuma je mu doki wancan mutumin, guduwa zai yi. To ita ma ni'ima ta ji ba karamar abu bace. Duk mutum ba zai san illar rashin bautar Allah ba sai Allah ya zare mashi wata ni'imar da ya bashi saboda rashin bautar Allah, kuma sai Allah ya zare maka ita, nan zaka gane kuskurenka. To duk waɗannan ni'imomi Allah ya ba mu su ne ba dan kawai ba illa litashkuruhu, sai dan ku zama masu yin godiya ga Allah. Allah bai sanar da mu kuma wasu ni'imomin ba ne ba dan komai ba sai dan mu ƙara girmama Allah, sannan mu ƙara ɗaukaka shi. Me yasa? Duk da jin da ganin da ilimin da muke da shi, wallahi yanzu in aka ɗauki mota ta lalace aka ce wani tashi ka gyara mana motar nan, bai iyawa, saboda ba ɓangaren sa ne, kuma bai koya ba, kuma bai iya ba. Ga ilimin yana da shi. Akwai profesa, babban profesa wanda ya yi ilimi har ya kai digirgir ko To amma kuma motarsa za ta tsaya a bakin titi, dole zai je ya kirawo ɗan yaro ɗan ƙarami matashi wanda kila ma ko sakandare bai ƙare ba, shi zai zo ya masa wannan gyaran. Kenan in an baka wani ɓangaren, akwai wani ɓangaren kuma da ba a baka ba. Shi kuma wancan da aka hana shi wani ɓangaren, shi ko akwai wani ɓangaren da aka bashi wanda ba a ba kowa ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Da haka akwai ni'imomi da Allah ya bamu. Duk abin da Allah ya baka, ka kalli wannan abin da Allah ya baka, ka gode ma Allah, kar ka kafirce masa. Mu zama masu yin tunatarwa ga 'yan uwanmu, mu jawo hankalin 'yan uwanmu baki ɗaya. Allah tabaraka wataala ya ce ban halicci aljannu da mutane ba face sai don su bauta mini. Bana buƙatar wani abu na arziki daga gare su, kuma bana buƙatar wani abu na ciyarwa balle su ciyar da ni. Allah shine mai arzurtawa, kuma Allah shine ma'abocin ƙarfi da iko. Don haka Allah subhanahu wataala abin da yake so gare mu, mu zama masu bauta zuwa gare shi. Yan uwa, mu sani cewa lalle fa ita da'awa da kira zuwa ga hanyoyin Allah abu ne wanda yake mai wahala. Dole in ka tinkari wannan aiki sai ka wahala, sai ka ga kunci, sai ka ga takurawa na rayuwa. Wani abin da kake son ka samu ba za ka same shi ba. To amma in ka dage a kanta sai ka ga Allah subhanahu wataala ya baka kana'a da wadatar zuci. Mu sani cewa ba a takaita ainihin da'awa da kiran mutane zuwa ga hanya ta ƙwarai ba ga maza kadai. A'a, wannan wajibi ne akan kowane musulmi namiji da kuma kowace musulma mace. Domin Allah tabaraka wata'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani yana cewa lallai ne wajibi ne ya kasance daga cikinku a samu wata al'umma. Ita wannan al'ummar ba komai take yi ba, ba kasuwanci take yi ba, ba ɓangaren ƙere-ƙere take ba, ba ɓangaren zuwa yaƙi take ba, ba ɓangaren zuwa kaza zuwa a'a, aikin ta kawai shine ya da'una ila alkhairi, suna masu yin kiran mutane zuwa ga ayyuka na alkhairi. Aikin su kenan faɗakarwa, tunatarwa, wa'azoza da makamantansu. Ya'muruna bil ma'rufi, suna umartar mutane da aiki na ƙwarai wanda Allah ke so sananne. Wa yanhauna 'anil munkari, kuma su rinka hana mutane zuwa ga ainihin aikata munanan ayyuka waɗanda ake kyama. Mu sani cewa wannan hanya ce ta alkhairi wadda Allah tabaraka wa ta'ala yake so, kuma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a aikata haka. Yana daga cikin abin da ya bambanta al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran al'ummun da suka gabata. Sauran al'ummun da suka gabata, annabawan da aka aiko musu su kaɗai ne masu wa'azi, su kaɗai ne masu wa'azi. Amma al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan annabin ya sanar da al'ummarsa, sai kuma Allah ya umarci al'ummar tasa su ma su isar da saƙon zuwa ga waɗanda ba sa nan. Wannan shi yasa sai a samu al'umma da dama masu tunatarwa, masu manzon Allah ya riga ya tafi. Idan aka ce ya riga ya tafi, kenan babu wani mai yin wa'azin. Da shi yasa al'ummar annabi ita ce al'ummar ƙarshe, kuma ita ce al'umma mafi alkhairi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa cikin wani hadisi wanda Imamu Muslim ya rawaito shi. Manzon Allah yana cewa wanda duk ya ga wani abun ƙi daga cikin ku, wani abu ne na kuskure ake aikatawa, a unguwa ne ko a gari ne ko a ma'aikata ne ko a cikin gidanka ne ma, kaga abin da bai kamata ba, to shine manzon Allah ya ce to mutum yayi ƙoƙarin canza wannan abin da hannunsa, ta hanyar in kana yin rubutu ne to ka rubuta, ka ba da doka a rubuce cewa na ga guri kaza na aikata kaza, ga doka an kafa, daga yau a daina kaza. In kuma abin da zai kai ga ba na rubutu ba ne, sai ka kai ga kayi mari ko sai ka kai ga kayi bugu, to yi bugun nan domin a gyara wannan abin a daina, ko yi marin nan domin a daina. Falyughayyirhu bi yadihi, in ji manzon Allah. Fa in lam yastati, in baka da ikon da zaka yi rubutun ka ba da oda a rubuce, kuma baka da hannun da zaka iya yin duka, to shikenan Allah ya ce fa bi lisanihi, to sai kai amfani da harshen ka ka gyara wannan abun, ka hana aikata wannan abun ta hanyar yin wa'azi ko kuma ta hanyar ba da oda ta baki. Ka ba da oda da baki duk da ba a rubuce ba, ka ce a bar kaza, a bar kaza, ko kuma a yi wa'azi. In kuma wannan matsayin shi ma baka da shi, fa in lam yastati, in ji manzon Allah, fa bi qalbihi. Shikenan manzon Allah ya ce idan baka da ikon yi da hannu, baka da ikon yi da harshenka, shikenan sai ka ki wannan abin da a zuciyarka. Ka san dai abin bai da kyau kuma baka iya canzawa, Kai ko ka yi ƙoƙari zuciyarka ta ƙi wannan abun, don in zuciyarka ta so wannan abun, to da kai da waɗanda suka aikata abun duk kun zama ɗaya. Amma manzon Allah ya ce wannan abun na martabar ƙi da zuciya da kasa yin magana, wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah tabaraka wataala ya la'anci banu Isra'ila. Allah ya la'anci banu Isra'ila. Menene yasa Allah ya la'anci banu Isra'ila? Sai Allah ya gaya mana dalilin a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila. Allah ya la'anci waɗanda suka kafirce, ba waɗanda suka yi imani ba. Wanda suka yi imani sun yi imani, wanda ba su yi imani ba suka kafirce, Allah ya la'ance su. Min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya yi amfani da harshen banu Annabi Dauda da Annabi Isa, a bisa harshen su, su suka faɗa ma banu Isra'ilan cewa la'anar Allah ta tabbata a gare ku, musamman waɗannan da suka kafirce. Mene ne yasa Allah ya la'ance su? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Hakan ya faru ne saboda abubuwan da suke yi na sabon Allah, zunubai iri daban-daban, maɗigo da luwaɗi, ƙarya da sharri, munafunci da tsurku da tsugudidi, kisan kai, ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Duk wannan ɗabi'un su shi yasa Allah subhanahu wataala ya tsine musu albarka saboda sabon Allah, wa kanu ya'tadun, da kuma abubuwan da suke yi na wuce iyaka. Yayin da Allah ya tsayar da su, sai su daka tsalle su wuce, su aikata abin da san ransu yake so, ba abin da Allah yake so ba. To daga cikin waɗannan abubuwan da suke yi na wuce iyaka, Allah ya ce kanu sun kasance la yatanahawna an munkarin, ba sa yin hani ga mummunan aiki. Duk aikin da suka gani mummuna ana aikata, babu abin da ya dame su. Wai ka tsaya a gaban bature kana mummunan, kana zina ko kana ƙarya ko kana menene, babu abin da ya dame shi da kai. Abin da yake gabansa kawai shi zai yi, amma babu abin da ya dame shi ya ce wani ka bari. A'a. Kuma bayan ba sa yin hani gare shi, fa'aluhu, su ma suka zo suna aikatawa. Yanzu duk waɗansu abubuwa na zinace-zinace, na blue films da daban-daban, sites iri daban-daban, duk su suka shirya waɗannan don su shagaltar da al'umman musulmi. Su ba su ɗauke shi a bakin komai ba, ba su hanawa a yi. Amma kuma waɗanda aka ce kasu yin, su suke jan hankalinsu su dawo domin su aikata mugun abun. Allah subhanahu wataala ya ce to banu Isra'ila haka suke, ba su hani ga mummunan aiki, fa'aluhu, kuma suna aikatawa. Suke aikata kisa, su kashe wanda suke so, su kyala wanda sun kaga dama. Ba su ko tunani wannan ai ba laifi ba ne a gare su, matuƙar kai ba jinsin su ba ne, babu abin da ya dame su, su kashe ka ba wani abu ba ne. Ba sa hanawa a aikata, kuma su suna aikatawa. Allah ya ce to wannan abun labisa ma kanu yaf'alun, wannan abin da suka kasance suna aikatawa, wallahi abin ya munana. Dalilin haka ne Allah subhanahu wataala ya la'ance su. Ubangiji Allah ya tsare mu baki ɗaya. Ita al'umma ta musulunci, ya ku jama'a masu saurare na, mu sani cewa ita ce al'umma mafi alkhairi wadda Allah subhanahu wataala ya fitar a doron ƙasa. In Allah ya yi ka musulmi, malam, ka ɗaga hannu ka gode ma Allah. In Allah ya yi ka musulmi wanda ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya gasgata kiransa, ya yarda da shi, to malam, ka gode ma Allah. Akwai abubuwa na alkhairi da dama waɗanda suke a kanka, wanda manzon Allah subhanahu wataala tuni ya daidaita al'amura ga al'ummarsa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wannan shi yasa Allah tabaraka wataala ma da kansa ya ƙara faɗa cikin Alƙur'ani, yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar a doron ƙasa cikin mutane. Ku ne mafi alkhairi. Menene yasa al'ummar Annabi ta zama mafi alkhairi? Allah ya ce to na farko, ta'muruna bil ma'rufi, kuna yin umarni da aikata ayyuka na alkhairi. Tabbas cikin mu nan babu wanda zai ga yaro yana mummunan abu yayi shiru. Duk wanda ya ga ana mummunan abu yayi shiru, to ya saurari bala'in da zai biyo bayansa. Yi ƙoƙari ka yi magana ko dan ya ne. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, kuna yin umarni da aikin alkhairi kuma kuna yin hani ga mummunan aiki. Allah subhanahu wataala shi yasa ya yabi wannan al'umma saboda wannan aikin. Amma sai Allah bai tsaya nan ba, Allah sai ya ƙara cewa walau amana ahlul kitabi.
Okay, wa tanhauna 'anil wa tu'minuna billah. Abu na uku kenan. Ayyuka uku ne. Na biyu, hani ga mummunan aiki. Na uku, kun yi imani da Allah. Waɗannan abubuwan guda uku su yasa Allah ya ce ku ne mafi alkhairi. Sai Allah ya ce to walau amana Ahlul kitabi lakana khairul lahum. Su ma Ahlul kitabi da sun yi imani irin imanin nan naku, lakana khairul lahum, da ya zama alkhairi a gare su. Amma duk da haka minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai wanda suke masu imani, wanda sun yarda da Allah, sun yarda da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wa aktsaruhumul fasiquna, sai dai mafi yawa daga cikin su fasikai ne. Allah ya tsare mu. Ɗan uwa musulmi, mu sani cewa addinin musulunci baya rarrabewa tsakanin maza ko mata wajen aikata ayyuka na alkhairi. Duk wanda ya samu dama ya aikata aiki na alkhairi, mutum namiji ne shi ko mace ce, duk in aka samu dama aiki na alkhairi to ayi ƙoƙari a aikata. Ai dalilin haka ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Alqur'ani, ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, wanda duk ya aikata ayyuka na alkhairi, kyawawan ayyuka, namiji ne ko mace ne, Allah ya ce to duk wanda ya irin waɗannan ayyuka na alkhairi wa huwa mu'minun, alhalin kuma yana da imani. Sharaɗin aikin imani, idan babu imani ko kayi wani aiki babu ruwan Allah da kai. Da zaran baka da imani, duk wani aiki da zaka yi, ka taimaka ma marayu, ka gina asibitoci, ka gina menene, in dai baka da imani aikin banza ne, dan ba zai amfane ka ba a gaban Allah ranar alkiyama. Saboda haka imanin shi an na farko. To Allah subhanahu wataala ya ce bayan ga imani kuma sai aka aikata aiki na ƙwarai, Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ke shigar da su aljanna. Wala yuzlamuna naqira, kuma Allah ba zai zalunce su ba ko da daidai da dan wannan bawon nan na jikin dabino. To Allah subhanahu wataala ba zai zalunci bawa akan haka ba. Dalilin haka ne ma Allah sai ya ƙara jero wata aya cikin Alƙur'ani. Mutane 10 ne da suka aikata wasu ayyuka na alkhairi, sai Allah ya gwamo su, su 10 nan ɓangaren su maza da kuma su 10 ɓangaren mata. Duk Allah ya haɗe su guri guda wajen aikata ayyuka na alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ce cikin suratul Ahzab aya ta 35, Allah tabaraka wataala ya ce innal muslimina wal muslimat, lallai musulmai maza da musulmai mata, ba an haɗa ɗaya ba kenan, wal mu'minina wal mu'minati, da muminai maza da muminai mata. Mu sani cewa fa akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. Dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ba ne mumini. Ba sani ba ko an fahimci maganar. Kaifin imaninka shi ke kai ka darajar daga musulunci ka kai darajar imani, darajar mumini. Allah ya ce to dukkanin musulmi maza wanda suka miƙa wuya da kiran Allah da kiran manzon Allah, ka zama musulmi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sun kai ka darajar musulunci. To sauran da zai biyo baya dan ka faɗi wannan kalmar shikenan ka zauna, to ka dai kai darajar musulunci amma ba kai darajar imani ba. Sai Allah ya ce wal mu'minina wal mu'minati, da mu'minai maza da mu'minai mata, wal qanitina wal qanitati, da masu kankan da kansu wajen ibada, babu girman kai, babu alfahari, babu jiji da kai maza, da kuma masu irin wannan ɗabi'un kuma su ma mata. Ba uku ba kenan Allah ya kawo. Sai Allah ya ce wasadiqina wasadiqati, da ainihin masu gaskiya maza da kuma masu gaskiya mata. Ashe idan kana musulunci ka zama kana cikin masu yin ƙarya, to har yanzu baka kai darajar da wannan aya ta ambata ba. Dole sai ka zama mai gaskiya a cikin al'amuranka, ko namiji kake ko mace kake. Wasabirina wasabirati, ku zama masu haƙuri maza kuma a samu masu haƙuri mata. Biyar kenan ko? Dole ka yi haƙuri inda a cikin sha'anin addini ne. Hatta ibadar da muke yi, sallan nan asuba, azhar, wallahi in mutum bai da haƙuri bai iya yi, musamman ma sallar asubahi. Dan lokacin shaidan, in lokacin sanyi ne, a lokacin yake lulluɓe ka da bargo ka dan ji wani dumi mai daɗi. Can waje kana jin wata irin iska ta tashin hankali, nan ko kana dan jin dumi ba ka son tashi, sai ka yi haƙuri. In kuma lokacin zafi ne, to lokacin ne yake hura maka wani air condition mai daɗi, iska tana karkaɗa ka, kana jin wani daɗi, ka ji kai ka kashe baccin nan naka ka tafi ka je ka, ba za ka so ba. Amma in ka yi haƙuri za ka fi ƙarfin zuciyarka, ka fi ƙarfin shaidan. Allah ya ce to da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, Da masu jin tsoron Allah maza da masu jin tsoron Allah mata. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da masu yin sadaka maza da masu yin sadaka mata. Was-sa'imina was-sa'imati, da masu yawaita yin azumi maza da masu yawaita yin azumi mata. Duk waɗannan abubuwa da Allah ya lissafa, Allah ya san akwai alkhairi cikin su. Saboda haka in ka ji cikin sunanka akwai, in ka ji cikin abubuwan da aka lissafo akwai wasu ayyuka da kake aikatawa, ƙara, ƙara, ƙara. In kuma ka ji a cikin waɗannan abubuwan akwai abin da baka yi, yi ƙoƙari ka shiga ciki, saboda akwai wata garaɓasa da za ta biyo baya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Masu yin azumi maza da masu yin azumi mata. Sai Allah ya ce wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu kare farjojinsu maza da masu kare farjojinsu mata. Maza ba su zina, matan ma ba su yin zina. Kame wannan yana daga cikin wanda Allah zai kai cikin wannan daraja. Wazakirina Allah kathiran wazakirati, da masu ambaton Allah da yawa maza da kuma masu ambaton Allah da yawa mata. Ashe duk ayyukan da aka ɗora ma maza ɗin nan guda 10 nan, su ma mata an ɗora masu. Allah ya ce to duk wanda ya kasance cikin wannan, Allah ya ce a'addallahu lahum maghfiratan, Allah ya tanadar musu wata gafara ta zunubansu, wa ajran azima, da kuma lada wanda yake mai girma. Malaman tafsiri gaba ɗai wannan kalmar ta ajran azima, lada mai girma, suka ce hadisan manzon Allah sun tabbatar da ba komai ba ne illa gidan aljanna. Kenan in Allah ya sa kana cikin waɗannan mutane 10, ka kiyaye har Allah ya karɓi rayuwarka akan haka, to Allah subhanahu wataala zai sanya ka cikin gidan rahamarsa. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka san irin halin da muke ciki na wannan zamani. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka daidaita mana al'amuranmu, Allah ka gyara mana al'amuranmu. Ya Allah, ya Allah, mun tuba zuwa gare ka, mun yi kuskure, ya Allah ka daina kama mu ya Allah da laifin da wawayen cikin mu suka aikata. Allah ka zo mana da mai kyau a nan duniya, Allah ka zo mana da mai kyau a lahira, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila as-salati yarhamukumullah.